Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 10.
Haƙiƙa wannan magana ta ƙara fusata ta, inda ta rufe ido tana faɗin duk wata kalmar da ta fito daga bakinta. A taƙaice dai ina iya cewa ban taɓa ganin ranar da ta fi ɗaga min hankali ba a wannan lokacin tamkar wannan ranar ba. Sakamakon zargin kaina da na dinga yi da zama silar faruwar tashin hankali da a tarihi ban taɓa ji ko ganin ya faru ga iyayen goyon nawa ba. Haka ne ma ya sa na ga kuka ba zai yi min ba, na yanke shawarar ɗaukan matakin da nake ganin zai kawo ƙarshen duk wannan tarin matsalolin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ban dai tsaya ɓata lokaci ba, na nufi ɗakin Daddy, inda na same shi a kishingiɗe kan doguwar kujera. Hankalin shi ya yi nisa cikin tunani ta yadda ko sallamar tawa bai amsa ba har sai da na ƙara nanatawa tukunna. Ya ɗago fuskarsa wanda yake cike da damuwa ya amsa min tare da tambayata abin da nake so. Ban yi saurin amsa masa ba har sai da na samu wuri gefensa a kan kafet ɗin da ke kusa da kujerar. Na zauna tukunna. Na fara masa magana cikin natsuwa wanda nake tunanin zai karkato da hankalinsa zuwa kan abin da nake son ya fahimta game da ni. Na ce, da farko dai godiya nake ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ku a matsayin iyayena. Domin kamar yadda duniya ta sani ne, haka ni ma nake ji har can cikin zuciyata kan cewa ni yanzu bani da wasu iyaye tamkar ku. Domin kun bani kulawa irin wacce ta kamanci duk wani ɗa ya samu, wanda hakan ya sa ni ma burina bai saɓa ma irin na duk wani ɗa na ƙwarai ga iyayensa ba. Domin kuwa baya ga addu'a da nake muku a kullum, burina a koyaushe bai wuce na in ga na kyautata a gare ku ba. A kullum fatana da tunanina shine na yadda zan zama abin alfahari a gare ku, domin na tabbata muddin na yi wani abin da zai saɓa muku, ko shakka babu ba zan taɓa ganin mai kyau ba. Na ɗan yi shiru kafin in ƙara kallonsa in ci gaba. Daddy, ina so ka amince ma burina, domin na tabbata babu wani alheri ga abin da zai ƙuntata ga manya a wurina. Hakan ya sa na gwammace da haƙuri da koma menene a rayuwata. Don kwanciyar hankalinku shine nawa. Ya ɗan ɗauki lokaci yana nazarin yadda zai ɓullo min, don maganganun nawa sun ɗan tsuma shi, inda daga ƙarshe ya ce min, maganganunki dukkansu na kan hanya. Amma ina so ki san cewa maganar aure fa ba a jayayya da shi. Don ba ita ba, ko ni kaina na ce zan yi jayayya da wannan lamarin naku, duk abin da ya same ni bani da kaico. Don haka ne nake ganin dukkaninmu babu wanda zai zama abin zargi. Don ita ta kasa fahimta na, haka shawarata a gare ki shine na ki ci gaba da addu'a Allah ya ganar da ita ta fahimci hakan. Da yake na ɗauke tsammanin da ba zai amince ma buƙatata ba, sai na roƙe shi gafara na yi sallama da shi. Ita ma Momi na so yin irin wannan zaman da ita, amma ganina kawai da ta yi na nufo inda take, sai ji ta yi kamar an ya fito ta da wuta, inda ta shiga magana cikin tsawa wanda yake nuna tsananin tsanar da ta yi min. Hakan ya sa ni na kasa ƙarasawa kusa da ita, inda na koma ɗaki na haɗa kaina da gwiwa na rasa abin da ke min daɗi. Ban ko ji shigowar Lantana ba har sai da ta dafa ni tukunna. Na ɗago fuskata da ke jiƙe da hawaye na kalle ta. Ita ma cike da tausayawa ta faɗa min maganar mai kama da lallashi kafin ta faɗa min dalilin shigowar nata. Ta ce Yazid ya ce ta kira ni, amma don Allah in yi ƙoƙarin sakin fuskata don kada ya lura da halin da nake ciki, wanda hakan zai iya jefa shi cikin wani hali da zai ce zai ɗauki mataki. Kin kuma san ɗaukar matakinsa ƙara hargitsa wannan lamarin naku zai yi. Ban yi mata musu ba, na tashi na kintsa na ƙara gyara fuskata tare da ƙoƙarin ganin danna duk wani halin da nake ciki kafin in fita zuwa wurin kiran Yaya Yazid ɗin. Duk ƙoƙarin da na yi wurin ganin bai fahimci halin da nake ciki ba ya ci tura, wanda hakan ya sa ni dole yi masa wasu bayanai na daban saboda ganin yadda ya tsananta bincike kan abin da ya faru. Gaba ɗaya na sauya inda na ce masa ba wani abu ya ɗaga min hankali ba da ya wuce tunanin rayuwa, domin na san duk yadda muka kai ga son junanmu dole wata rana rabuwa zai gifta. Rabuwa, ya faɗi cikin katsewa. Me ya kawo miki wannan tunanin? Ko akwai wani abin da aka yi miki ne? Domin a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, wannan kalma ita kaɗai ce kalma da kika taɓa faɗa min da ta girgiza min zuciya.
Kuma hakan zai ci gaba da illata ta matuƙar ban san dalilinki na faɗar hakan ba. Na ɗan yi shiru kafin in ba shi amsa cikin raha, haba dai Yaya Yazid, ai sai ka bani kunya. Kai da na ji ana ma kirari da gwarzon samari. Shi ma murmushin ya yi kafin ya ce, ta ɓangaren ƙaunarki raunina ya kai ƙarshe domin ba na jin zan iya ko ƙwaƙƙwaran motsi in har ba na tare da ke. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga min hankali domin na san babu makawa ko muna so ko ba ma so sai irin wannan ranar ta riske mu. Na ƙara kallonsa tare da ajiyar zuciya kafin in ci gaba. Ba na son irin wannan rana ta riske mu ba tare da mun mata tanadi ba. Ya ɗauki lokaci bai ce komai ba sai kallona da ya tsaya yi. Ya yi wani irin sassanya a zuciya ya ce, kin san abin da nake so da ke? Ina so ki bar wannan maganar don ban shirya jin ta ba. Ba kuma na fatan ki ƙara zuwa min da irin ta ko nan gaba. Na ce zan amince da wannan buƙata taka ne in har za ka bani amsar tambayata. Domin a tunanina ina ga ba za mu yi wa kanmu adalci ba muddin muka dawwama a tunanin rayuwa kawai. Alhalin ba mu da masaniyar abin da gobe za ta haifar. Kada fa ka mance da cewa wannan irin ranar ba ta da wani ƙayyadajjen lokaci a gare mu in har ta tashi zuwa. Da mun shirya mata ko ma ba mu shirya mata ba, ba za ta jira mu ba. Da haka ne nake ganin ma gwara a koda yaushe mu kasance cikin shirin nata ko wataƙila wani abun yana da ɗan dama. Wannan dalili ne ya sa nake son ka daure ka faɗa min yadda kake tunani yadda rayuwa za ta kasance in ka wayi gari aka ce maka ba na raye. Duk da dai bai so maganar ba amma ya yi ƙoƙarin bani amsa musamman ma da ya ji hujjojin nawa suna da ƙwari. Ya ce wannan ita ce mummunar ranar da baya fatan ganinta, wanda hakan ne ya sa nake roƙon Allah da kada ya nuna min ita. Domin ya daɗe yana roƙon Allah da ya riga ni, saboda haka ni ban yi tunaninta ba ma. Don ya san Allah ya karɓi addu'arsa. A marairaice na amsa masa da cewa wannan ai son kai ne, ni kuma ban san ka da son kai ba. Amma duk da hakan ka san ƙaddara ta riga fata. Zan kuma so ka kasance mai haƙuri da ƙaddara da in har hakan ta kasance. Domin kasancewarka ɗaya daga cikin mutanen da na tabbatar da rayuwarmu yana da muhimmanci a gare ni ko da kuwa a bayan raina ne. Don na tabbatar da za ka riƙa sa ni cikin addu'a a duk lokacin da ka yi sallah. Ya dakatar da ni da cewa to ya isa haka, ke da baki son kanki, yaya za a yi ki kasance in har Allah ya karɓi addu'ata ni na riga ki? Kafin in ba shi amsar tambayar da ban shirya mata ba amma gudun kada ya ƙure ni, na yi ƙoƙarin ba shi amsar kamar haka. Da farko dai zan roƙi Allah ya sa min danganar rashin abin da na tabbatar da ba zan iya ƙara samun makamancinsa ba. Sannan zan sadaukar da rayuwata gaba ɗaya wurin nema maka gafara wurin Ubangiji har ni ma tawa ta same ni. Abu na ƙarshe da zan shiga yi wurin tuna ka shine yawan ziyartar Yaya Humaira don mu riƙa tattauna lamuran rayuwarmu da muka yi baya mai ban sha'awa. Duk wannan hirar da muke yi ina yin shi ne kawai cikin dauriya domin hankalina ƙara tashi matuƙa sosai sakamakon zargin da zuciyar tawa take min kan mummunan matakin da nake shirin ɗauka wanda ban san iyakacin tashin hankalin da zai jefa shi ba. Ni da kaina na sani kuma na tabbatar da ba zan wa Yaya Yazid adalci ba. To amma ta ɗaya ɓangaren ma ina ganin ba ni da wani zaɓin da ya wuce haka. Saboda matuƙar tsoron da nake ji kan kasancewar kwatankwacin abin da Yaya Humaira ta furta min, wanda na ga alamun faruwarsa ko kuma wanda Dadi ya furta min, wanda na ga alamu ga Momi, wanda shi ma na ga alamun hakan. Lallai kam in har na yarda na zama sanadin faruwar hakan, na zame musu tauraruwa mai wutsiya ko kuma ɗan kunama. Wannan dalili ne ya sa ni ɗaukar alwashi da in dai ni ce sanadin duk waɗannan matsalolin da gidan namu ya faɗa har yake shirin wargajewa, to kuwa ya zama dole in kawo ƙarshensa wanda ba ni da wani hanyar kawo ƙarshensa sai fa ta wannan matakin da na yanke shawarar ɗauka. Hakan ya sa ni ban yi ƙasa a gwiwa ba, bayan na gama 'yan tunanina, na share hawayena na shiga shirya kayayyakina. Kafin na gama kintsawa, inda na koma gefe ina yin 'yan nafilfili tare da roƙon Allah da ya ci gaba da bani kariya a duk inda zan kasance, ya kuma sauƙaƙa min wannan tashin hankalin da nake ciki. Ya kasance in har lokacina ne ya yi da ya ɗauki raina cikin hanzari, ko ni ma na huta da wannan tarin matsalolin.
Bayan na kintsa ne na rubuta wasiƙa guda biyu, ɗaya ga Dadi wanda na rubuta mashi kamar haka. Salam, ina mai neman afuwa kan ƙunci da ɓacin rai da sanadiyyar bari na gida zai haifar maka. Ina kuma tabbatar maka da cewa hakan ba zai zama sanadin lalacewar irin kyakkyawar tarbiyyar da ka bani ba. Muddin in har ka yafe min kuma ka taimake ni da addu'ar Allah ya cika min burina. Daga ƙarshe ina mai fatan Allah ya ƙaddara saduwarmu. Ka huta lafiya daga 'yarku Ummul Kulsum. Sannan na rubuta na Yazid kamar haka. Salam, na san ba da wani bayanin da zan yi ma har ya gamsar da zuciyarka kan abin da na aikata maka. Sai dai ina mai roƙonka da ka zama mai tawakkali da yafiya, wanda hakan zai sa komai ya yi saurin wucewa har ta kai kamar ma dai ba a yi ba. Daga ƙarshe ina maka fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙaddara saduwarmu daga mai ƙaunarka har abada, Kulsum. Bayan na kammala ne na haɗa wasiƙun da wayata na ajiye a gefen gado. Na ɗauki jakata da tuni na gama kintsa duk wani abin da nake buƙata na yi bankwana da gida. Zuciyata cike da ƙunci mai tsanani. Sakamakon ganin ranar da ko a mafarki ban taɓa zaton ta ba. Ranar da zan rabu da komai nawa kan tilas ba kan sona ba. Ganin kuka ba zai yi min ba ne, na shiga addu'ar nan da ke sa mutum ya samu sassauci a lokacin da ya shiga cikin wani irin hali. Da yake bana cikin hayyacina, ban koyi tanadin amsar da zan ba mai gadinmu ba, mai suna Moses, har sai da ya zo min da tambayar inda zan je da sassafe haka tukunna. Na ba shi amsa ba kan na shirya ba, na ce, za ni makaranta ne. Ya ce to bari a kira direba, amma sai na ce ya bar shi, don akwai wani direban su Maryam da zai ɗauke mu tare. Bai yi min musu ba saboda dama ya saba ganin direban su Maryam ya ɗauke ni. Ban samu isa tasha da wuri ba saboda fara biyawa kasuwa da na yi, inda na sayar da dukkanin kayan gwalagwalai na don samun abin da zan yi guzuri da shi. Hakan ya sa a lokacin da na isa tashar na yi rashin sa'ar motar da za ta kai ni inda nake so. Sai da wani ya bani shawarar da in shiga motar Kaduna, wanda daga can ba zan rasa motar da za ta je inda za ni ba, wato jihar Anambra, inda nake sa ran zuwa don ci gaba da karatuna a can. Bayan mun isa Kaduna ne muka yi sa'ar samun motar can ɗin, amma za ta tashi ne da daddare ta isa da asuba. Tun dai shiga na wannan motar na fara fuskantar wasu matsalolin da ban yi zaton su ba. Don a tunanina inda Arewa take da mayar da mutane duka ɗaya da karɓar baƙi ba tare da nuna musu ƙyama ko wariya ba, haka ma can kudancin suke. Domin ban taɓa zuwa kudu ba, amma sai na ga akasin abin da nake tunani. Domin tun lokacin motar na lura da inda mafi yawancin abokan tafiyar nawa suke nuna ƙyamarsu a gare ni, har ta kai cikin maganarsu da ba ji nake yi ba sai dai in ji sun ambaci Hausa, wanda hakan ne ya tabbatar min da maganata suke yi. Inda na fara shiga cikin tsarguwa, amma dai har wannan lokacin gani nake yi gara kowace matsala da dai wadda na bari a gida, wanda hakan ya sa ni ban karaya ba. A lokacin da muka shiga cikin tashar garin, a wannan lokacin komai ya ƙara bayyana a gare ni na irin haɗarin da nake ciki, domin duk inda na yi idanuwan mafi yawan mutanen wurin a kaina suke, inda na fara shiga tashin hankali a lokacin da na rasa wanda zan tambaya inda gabas take in yi sallah, ballantana masallaci. Inda da ƙyar dai na samu wani ɗan wuri da bai cika jama'a ba na yi sallah kafin in shiga gari don neman motar da zai kai ni inda makarantar take. Zuciyata cike da tunanin yadda na samu kaina tare da tarin tambayoyin da na kasa sanin amsarsu. Babban abin da ya fi tsaya min a rai shine yadda zan rayu cikin mutanen da ke nuna min irin wannan hali na ƙyama ba tare da na san ko da mutum ɗaya da yake daga cikin ƙabilata ba. Sai dai kuma na yi tunanin wataƙila a makarantar ba za a rasa samun hakan ba. Shigata makarantar da yanayin yadda na ga gurin da ma abin da na yi karo da shi ya sa ni katsewa da samun duk wani abin da nake fatan samu, wanda hakan ya sa na ƙarasawa ofis ɗin cikin sanyin jiki don gabatar musu da takardun da ke nuna shaidar nema na da makarantar ta yi. Sai dai ko a nan ma ban tsira da nuna ƙabilancinsu ba, domin wanda ya kamata ya duba takardun nawa ya karɓa da ƙyar ya duba ni ya ce min sai dai in yi haƙuri domin na zo a makare, domin kuwa sun ba wa wani wannan gurbin nawa. Duk da na san wannan ba wani abun mamaki ba ne a ƙasar nan tamu. In dai na yi la'akari da yadda ɗabi'un 'Yan ƙasar da gurɓata da cin hanci, amma na yi matuƙar mamakin yadda aka yi har hakan ta faru. Amma ganin wannan mutumin da gaske yake yi, ya sa ni dole ɗebe tsammanin samun wani abu na taimako daga wurin wannan mutumin. Ya sa hankalina da raina a tashe na rasa abin yi. A wannan lokacin na rasa tuno abin da zai amfane ni sakamakon halin da nake ciki, ga gajiya da yunwa. Sannan kuma bugu da ƙari ga wannan babban matsalar da ya samu ga inda nake tunanin zan samu mafaka. Ganin da na yi na fara ganin duhu, ban ma ganin gabana sosai, ya sa ni yanke shawarar da in samu wuri in zauna saboda gudun kada jiri ya fara ɗiba na ya kai ni ƙasa. Ta ɗan yi shiru saboda tuno ranar da za ta iya cewa ta fi kowace rana baƙi a wurinta. A nan dai ta yi da na sanin kasancewarta, wacce kuma za ta ci gaba da wannan nadama har ƙarshen rayuwarta. Ba ta ko ji saukar da hawaye ke yi ba, har sai da ta ji maganan ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke wurin, inda yake shaidawa baristan ƙurewar da lokacin nasu ya yi. Tukunna ya kalle shi, shi ma wanda tuni jikinsa ya gama mutuwa da jin wannan lamarin nata da ya tara abubuwa da dama na tausayi da al'ajabi da kuma ƙarin ilimi ga mai hankali, wanda hakan ya sa zuciyarsa bujiro masa da tambayoyin ɗaya ɓangaren ya san amsarsu. Shin me ya faru da ita har ya ga alamun tashin hankali a tattare da ita? Ina kuma Yazid yake lokacin da wannan mummunan tsautsayin ya faɗa mata? Sannan ma me ya jawo mata faɗawa cikin irin wannan haɗari? Kan dole ya yi sallama da ita ba tare da jin ko ɗaya daga cikin tarin tambayoyin da ke dunƙule a zuciyarsa ba, saboda halin da take ciki da kuma ƙurewar lokaci, inda ya kama hanya zuciyarsa cike da son jin yadda ta kasance da Kulsum. Yana zaune kan kujera ya dafa kansa, hankalinsa ya yi nisa kan tunanin lamarin Kulsum. Nan ya ji an yi masa sallama a cikin ɗakinsa, kuma ya san amininsa ne Barista Isa. Nan da nan yanayinsa ya canja, wanda daidai da sallamar tasa ma bai amsa masa cikin jin daɗi ba. Barista Isa ya yi murmushi kafin ya ce, "Abokina, na faɗa maka yanzu ba da ba ne, domin na san duk lalacewar gidan mutum ya fi zaman gauranci. Ballantana kai da kake an saba maka da tarairaya. Don haka nake baka shawara da ka je ka yiwo bikon matarka, tunda dai har yanzu baka makara ba." Shi ma dai murmushi ya yi wanda bai kai ciki ba ya ce, "Ni dama na san yanzu zuwa za ka yi ka saka ni a gaba da wannan zancen. Abokina, gaba ɗaya baka fahimci abin da nake nufi ba. Na san zai yi wuya ka fahimci abin da nake nufi, amma ina zuwa." Ya miƙe ya shiga ciki. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fito da na'urarsa ta tafi da gidanka, wato iPad. Ya kunna masa kaɗan daga cikin hirar da suka yi da Kulsum, inda take shaida masa labarin yadda Kwanar Yahaya ya same ta. Shi ma kamar abokin shi fahimtarsu da tunaninsu ya zo ɗaya. Hakan ne ya sa ya ji dukkanin gaɓoɓin jikin shi sun yi sanyi da jin wannan lamarin, inda ya rasa abin da zai ce masa har sai da aka ɗauki ɗan tsawon lokaci tukunna. Ya ɗan yi ƙarfin halin yi wa abokin nasa wasu bayanan da yake ganin zai rage masa faɗawa halin da ya tabbatar da zai shiga, muddin ya tabbata a tunanin da yake yi shi ne gaskiya. Ya ce, "Ina so ka nutsu sosai kan maganar wannan yarinyar. Kada ka yi saurin yanke hukunci kan abin da zuciyarka ta raya maka, domin akwai yara da yawa da suka samu kansu cikin wannan halin. Ka ga kuwa ba lallai ba ne abin da muke tunani ya zama hakan ne ba." Kallonsa ya yi cikin mamaki kafin ya ce, "Kada fa ka yaudari zuciyarka, tunda komai ya riga ya bayyana, kuma ma in har Kulsum ɗaya ne daga cikin irin yaran da suka kasance cikin irin wannan masifa, ba ita ɗin ne ba. Kamar yadda ka ce, ai ina ganin babu wanda ya cancanci ya ceto ta cikin wannan matsalar kamar ni." Ya ci gaba ba har sai da ya ajiyar zuciya, ya ƙara kallon abokin nasa ya ce, "Yanzu na kira ka ne don in sanar da kai ƙudurina na ɗaura ɗamarar gano duk inda gaskiya take komai rintsi. Duk da kuwa har yanzu ban gama sanin ainihin inda wannan matsalar take ba, amma na tabbatar da sanin hakan ba zai zame min matsala ba. Domin yau ɗin nan ma rashin isasshen lokaci ne kawai ya sa na rashin samun cikakken bayani daga gare ta." Sanin matsayinta da muhimmancinta shi ya hana Barista Isa ci gaba da jayayya da abokin nasa.
Inda shi ma ya miƙa wuya tare da yin alwashin tsayawa tsayin daka wurin ganin ya taimaka masa da dukkanin abin da yake da shi wurin ganin sun kuɓutar da ita daga wannan mummunan tsautsayin da ya faɗa mata. Yanayin da ya samu kansa ya sa bai ko samu sukunin cin wani abin kirki ba. Da garin Allah ya waye ma sai dai ɗan ruwan ti da ya sha, saboda hankalinsa na wurin son sanin ƙarshen labarin Kulsum. Haka ya sa shi ya gaza yin haƙuri da tsaikon da ta ɗan yi. Kafin ta ci gaba da bashi labarin, ya ce, "In har ban yi kuskure ba, na lura da wani irin yanayi a tare da ke jiya, wanda hakan ya yi matuƙar bani mamaki. Domin ni a tunanina duk wani abin da ya biyo bayan wata matsala bayan wanda kika ƙetare ne." Ta danna sakafi ta ce, "Na yi tunanin hakan ne ma da farko, amma ƙarshe sai na samu kaina cikin nadama, rashin haƙuri da ƙaddara. Domin kuwa na samu kaina cikin wata jarabawar masifan da ta auka min, wanda ba zan gushe ina zargin kaina da zama silan hakan ba har ƙarshen rayuwata. Wannan dalilin ya sa a duk lokacin da na tuna wani abu daga cikin abin da ya faru, ina kasancewa cikin tashin hankali mai tsanani." Yadda kuwa lamarin ya kasance shine, ina zaune na haɗa kaina da gwiwana cikin tashin hankali da ta kai da bani da wani abin yi. A kaina na ji sallama kamar daga sama. A gaggauce na ɗago fuskata don ganin mai wannan sallamar. Ganin samari biyu wanda fuskarsu da kuma furucinsu yake alamta min Hausawa ne, ya sa ni shiga wani hali da na kasa raba shi tsakanin farin ciki ko kuwa baƙin ciki. Wanda hakan ya sa na kasa amsa sallamar ma, ballantana tambayoyin da suka shiga yi min na ganin hawayen da ke ci gaba da fitowa a idanuna. Wanda ni da a tunanina na ɗauka ma hawayen har sun ƙare saboda yawan zub da su da na yi. Ba don komai ba sai don yanke tsammani da na yi da farko. Sai ga shi Allah ya haɗa ni da waɗanda nake ganin ko mutuwa na yi gawata ba za ta wulaƙanta ba. Wata magana da na ji ɗayansu ya yi ne ta dawo da ni cikin hayyacina, inda ya ce, "'Yan mata, me zai hana ba za ki ba mu dama mu taimaka miki ba? Duk da dai ba mu sani ba ko muna iya taimakon naki, amma duk da haka matsayinki na 'yar uwanmu ya zama wajibi a gare mu da mu yi bakin ƙoƙarinmu na ganin mun taimake ki da ɗan abin da za mu iya." Hakan ya sa ni yin ƙoƙarin musu bayanin abin da ya same ni a taƙaice. Jin bayanin nawa ne ya sa ɗayansu ya karɓi takarduna da ke hannuna. Ya ɗan ɗauki lokaci yana dubawa kafin ya ƙara juyowa inda nake ce, "In har ba za ki damu ba, za ki bar min waɗannan takardun a wurina sannan ki bani adres ɗin inda kike ko kuma lambar wayarki ko kuma email ɗinki." Ɗan shirin da na yi ya sa shi ci gaba da cewa, "Za ki yi hakan ne domin in samu sauƙin aiko miki da admission ɗin naki in har buƙatar hakan ya samu." Hakan ya iya tilasta min faɗa musu gaskiya cewa ba ni da ko ɗaya daga adres ɗin har wayar. Cike da mamaki ɗayan ya ce, "To ke da wa kika zo?" Na ce, "Ni kaɗai." Dukkaninsu dai shiru suka yi. Sai ɗayan ya kalle ni ya ce, "Ya aka yi haka ta faru?" Yanke ƙauna da suka yi na ƙara jin wani abu daga gare ni ya sa wannan bawan Allah da takarduna ke hannun shi ya ce, "To yanzu menene abin yi? Ko za ki bi mu mu ba ki masauki?" Na gyaɗa kaina tare da cewa, "Na gode, amma ni ba zan bi ku ba." Cike da mamaki ya ce, "Ina fatan dai kin san abin da kike faɗi. Don kada ki bari ɓacin rai ya kai ki ya baro, domin haɗarin da ke wurin nan ya fi gaban duk wani tashin hankalin da kike ciki." Abokin nasa ne ya katse sa ta hanyar dafa kafaɗarsa ya ce masa, "Ina jin ɗan zamanka a nan ya mantar da kai irin ɗabi'un 'yan matan Arewa. Ai ni ma sha'afa na yi, amma ina zuwa." Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi magana a waya, inda na ji yana kwatancen inda muke. Ba a ɗauki wani lokaci ba yarinyar da ya kira ta iso inda muke. Ita ma da alama ya nuna 'yar Arewa ce, duk da kuwa yanayin shigarta bai da maraba da na sauran matan garin. Bayan sun ƙara gaisawa ne ya ƙara juyawa gare ni ya ce, "Wannan ita ma 'yar Arewa ce. Ta zo daga garin Nasarawa, sunanta Sufi. Na tabbatar za ki samu nutsuwa tare da kyakkyawan kulawa daga gare ta. Domin ita ma a cikin makaranta take, wato tana cikin campus kenan." Duk da na ɗan ji nauyin saurin fahimta ta da suka yi, ba ni da wani zaɓi da ya wuce in bi Sufi, wadda ita ma kamar yadda ya ce ta bani kyakkyawar kulawa. Da ganin ban saki jiki da ita ba da kuma yadda nake cikin damuwa ya sa ta ɗan ɗauki lokaci tana bani baki.
Tare da ƙara bayyana min kanta da kuma tabbatar min da sa'an da na yi na faɗawa hannu na gari. Kamar yadda ta ce, Bashir mutum ne mai kishin Arewa da kuma duk wani ɗan Arewa. Ta ce haka ne ya sa aka zaɓe shi a matsayin shugaban 'yan Arewa da ke cikin makarantar. Hakan ya sa ta bani shawara da in kwantar da hankalina, domin tana da tabbacin zai yi iyakacin bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya warware dukkanin matsalar da nake fuskanta, in dai har bai fi ƙarfinsa ba. Haka kuwa aka yi, domin wayewan garin ranar ne ya zo min da dukkanin takardun da nake buƙata wurin fara karatuna, tare da bani zaɓin da lokacin da na ga ya dace in fara shiga aji. Abin da ya ƙara ɗaure min kai shine na yadda ko sisi na bai karɓa ba. Duk da kuwa ina da tabbacin akwai kuɗi masu yawa da ya kamata in biya. Hakan ya daɗe yana bani mamaki, musamman ma da na ga babu irin ƙoƙarin da ban yi ba don in ƙara sa shi a ido, ko godiya ne in masa, tunda babu yadda ban yi ba kan in maida masa da kuɗin shi, amma ya hana hakan. Duk da kuwa ban ƙara sa shi a idona ba tun ranar da muka fara haɗuwa, sai dai duk wani saƙo nasa ina samun sa ne ta hannun Sufi, wanda ita ma take mamakin irin matakin nasa na ƙin yadda mu haɗu. Daga ƙarshe dai tattara lamarin na yi na ajiye shi a gefe, na ci gaba da fuskantar abin da ya kai ni ba ji ba gani. Kasancewa ta mace mai alfahari da addinina da kuma al'aduna, tun daga kan yanayin shigata har ɗabi'una, ban yarda wani ya kuɓuce min ba. Duk da kuwa takura da nake ciki, hakan ya sa na yi fice a makarantar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da na san hakan ba. Har sai da wata rana Sufi ta zaunar da ni tana shaida min abin da ke faruwa, tare da bani shawarar abin da take ganin shi ne daidai a gare ta. Kamar dai yadda take shaida min cewa tana ganin zai fi kyau ni ma in fara canjawa domin hango min matsala in har na ci gaba da haka. Domin in na lura da mutanen da muke tare da su ba mutane ne masu sanin muhimmanci ko darajar abin da nake yi ba ne. Na ɗan yi murmushi kafin in mata nawa bayanin. Na ce, in ban da abinki Sufi, ko kuma in ce miki Safiya, in har baka daraja abinka da ba shi muhimmanci ba, ta yaya za a yi wani ya fahimci muhimmancinsa da darajarsa komai ingancinsa kuwa? Ki duba mana ki gani irin ɗaukaka da daraja da Allah ya mana ta ɓangaren addini da al'ada. Wane irin butulai ne mu kuwa za mu zama in har muka ƙi alfahari da wannan babbar baiwa da ya ba mu? Saboda haka ne nake ganin ai ni yanzu ba ni da wani abin alfahari a kaina da ya wuce na addinina da kuma al'adata. Ban yi tunanin wannan 'yar nasihar tawa za ta yi tasiri a zuciyar Sufi ba. Amma da yake shiriya daga Allah take, hakan sai ya sa ta canja gaba ɗaya. Ta shiga sa suturanta wanda dama can tana da su. Sannan kuma ta mai da hankalinta wajen kula da addininta, wanda hakan ya ƙara inganta amincin da ke tsakaninmu. Gashi kuma mun gagara saboda tsoron Bash, wanda shi ne shugaban 'yan Arewa gaba ɗaya da ke makarantar, wanda kuma yana tsaye sosai kan duk wani ɗan Arewa da ke makarantar. Bai yarda ya ga an wulaƙanta wani ba. Haka dai muka ci gaba da rayuwarmu a makarantar har lokacin da dogon hutu ya zo, inda a yayin da kowa ke farin cikin zuwa gida, ni kuwa hankali na matuƙar tashi ya yi na ganin ba ni da wurin zuwa. Domin ina ganin wata 6 ya yi kaɗan matuƙa in koma gida. Domin na san zai yi wuya in samu warwarar matsalata a cikin wannan ƙanƙanin lokacin, inda na shiga tunanin abin yi. Daga ƙarshe dai yanke shawara na yi da in ci gaba da zama a makaranta. Ina cikin wannan tunani ne na ji an dafa ni. A firgice na kalli wanda ta dafa ni kafin in ɗan yi wani murmushi wanda bai kai ciki ba. Na ce, Sufi, yaushe kika dawo? Ba ta ce da ni komai ba. Sai da ta zauna tukunna ta ce, Ummi, in kin yarda, in ma baki yarda ba, ni na san kina da wata matsala da kike ƙoƙarin ɓoyewa. Sai dai kuma girman matsalar ya sa ba ni da nake tare da ke ba, har waɗanda suka san ki sun san haka. Ba kya tunanin lokaci ya yi da ya kamata ki sanar da ni matsalar ki? Ko wataƙila zan iya taimaka miki da ko shawara ne? Domin wallahi ni ma yanzu ina jin ki a jikina tamkar wata 'yar uwata shaƙiƙiya. Na kalle ta cikin kulawa na ce, kamar dai yadda kike ji na, ni ma haka nake jin ki. Sai dai haƙuri zan ba ki kan ki bar wannan maganar da tuni na yi alƙawarin da babu wani mahaluki da zai ji ta daga bakina. Na ci gaba da ce mata, ba wai bana buƙatar taimakon ki ba ne, ina buƙata amma ta hanyar addu'a. Domin a yanzu ba ni da wani babban tashin hankalin da ya wuce in tuno da wannan damuwar tawa. Ballantana kuma in kai gaba da labarinsa.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.